Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Amma kai da kake da sama da mutum miliyan 300 a ƙasarka, wajen mutum miliyan 200 da wani abu suna cikin hali na yunwa da talauci.
Duk wanda yake da dama ya taimaki al'umma ya zama wajibi mu gode masa.
Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ɗauki sunan jagoranmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kai wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso 2011 ya yi masa kwamishinan gona.
Mai girma gwamna, ina da sako. Ka naɗa 'yan majalisa guda uku tsofi a matsayin masu baka shawara a house, amma suna ciki wani abubuwan suke faruwa, to kaga ba za su iya ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai aka fara samun musayar yawu tsakanin ƙungiyar ƙwadago NLC da takwararta ta TUC dangane da batun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 2 na ko dai a gyara ko kuma NLC ta fito zanga-zangar kwanaki 2. To amma cikin wata wasiƙa an jiyo ƙungiyar ta TUC na cewa ba da yawunta ba za a gudanar da waccan zanga-zanga. Hasali ma ƙungiyar ta NLC ba ta tuntuɓe ta ba a yayin yanke wancan hukunci. Ta cikin wasiƙar dai TUC ta kuma ce babu hannunta cikin shirya waccan zanga-zanga, tare da mamakin yadda ƙungiyar NLC ta yi gaban kanta ba tare da neman siyayin cimma matsaya ba. Batu ne dai da ya fara ɗaukar hankali, musamman wancan mataki na ƙungiyar NLC da ke cewa ba gudu babu ja da baya wajen fitowa waccar zanga-zanga, duk da umarnin da hukumar tsaron farin kaya DSS na jingine waccan zanga-zanga. Dukkanin waɗannan abubuwa dai yana da nasaba ta kai tsaye da halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu, musamman hauhawar farashi wanda ake ganin babu abin da ya jawo shi illa dai faɗuwar darajar naira a kasuwar duniya. Hatta shi kansa bulaliyar majalisar dattawa Sanata Ali Ndume an jiyo shi na cewa Najeriya na da wadataccen abinci, illa dai babbar matsalar shine canjin kuɗin ƙasashen waje. Yayin ganawarsa da gidan talabijin na Channel, Sanata Ali Ndume ya kuma ce hatta shi kansa kasafin kuɗin wannan shekara an ɗora shi ne kacukan kan dala Amurka, musamman kan kuɗaɗen da gwamnatin ke hasashen samu, kuma hanya guda da Najeriya ta fi dogara da shi shine man fetur, wanda shi kuwa ana sayo shi ne da dalar ta Amurka. Sai dai kuma duk da bayyana fito da wasu tsarika da gwamnatin tarayya ke ci gaba da bullowa da su, har yanzu wasu 'yan ƙasar na cewa shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Tun a ranar 8 ga wannan wata ne dai aka jiyo shugaban ƙasa ta bakin ministan noma na bayar da umarnin raba kayan abinci ga talakawa domin dai rage musu raɗaɗin rayuwa. Shugaban dai ya yi umarnin raba masara da gero da sauran dukkanin nau'in kayan abinci waɗanda za a ɗibo daga rumbun ajiye abinci na gwamnatin tarayya. Sai dai kuma duk da wannan umarni har yanzu bata sauya zani ba dangane da batun wancan rabon kayan abinci, wanda gabanin jin martanin masana kan wannan gaba, hatta ɓangaren gwamnoni ma dai a ranar Talata an jiyo shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio na cewa an tura wa kowace jiha naira miliyan 30,000 domin sayan kayan abinci a kuma raba wa talakawan wannan jiha. Irin waɗannan batutuwa da ya sanya masana ke ajiye ayar tambaya game da irin wannan tallafi.
Wannan bayani na ita gwamnatin tarayya da take cewa wai za ta shigo da tirelolin abinci domin a tallafa wa mutane akan halin da al'umma suke ciki. A lokacin da na karanta wannan labarin kawai na fahimci cewa gwamnati tana yi ne don ta nuna ta damu da halin da al'umma suke ciki ko kuma don ta kwantarwa da al'umma hankali. Amma hakan babu wani tasiri da zai iya yi akan halin da al'umma suke ciki. Wani lokacin ma wasu manazarta suna ganin kawai ana yi ne, amma kai da kake da sama da mutum miliyan 300 a ƙasarka, wajen mutum miliyan 200 da wani abu suna cikin hali na yunwa da talauci, sannan ka shigo da abincin da bai wuce ka taimaki mutum 60,000 in ma ya je gare su ba, sannan ka zo ka bugi ƙirji Kana cewa wai zaka taimaki al'umma. Ai duk wannan halin da ake ciki a Najeriya su sun san dalilin da yasa aka faɗa shi, kuma an ƙirƙiri abin ne da gangan domin biyan buƙatun waɗansu mutane. Da gangan gwamnatin nan da ita da 'yar uwarta ta shugaba Muhammadu Buhari karya darajar naira, da gangan ake ƙara wa man fetur kuɗi da sunan tallafi, da gangan aka rufe mana boda da sunan sai mun ci da kanmu a daidai lokacin da gwamnati ta kasa tsare mu, a daidai lokacin da manomi yake zuwa gona wani ya ɗauke shi ya je ya cinikin shi ya ce sai an bashi kuɗi kuma a bashi kuɗin, kuma gwamnati tana nan. A haka kuma a zo a kalle mu a ce sai mun ci da kanmu. Ai ka san wannan halin da muke ciki da gangan aka ƙirƙire shi, kuma inda gwamnati tana son a fita daga wannan yanayi da ake ciki, za ta buɗe boda, za ta daina karya darajar naira, za a daina ƙara wa farashin man fetur kuɗi, za a daina fataka da ake yi da kuɗaɗen al'umma. Amma duk ana yin irin waɗannan abubuwan sai da ƙarshe a zo a kalli mutane a ce za a shigo da abinci don a taimaki mutane. Lokaci ya wuce da za a rinka kallon talakan Najeriya ana gaya masa maganganu masu kama da wasan kwaikwayo. Kar ka manta wannan gwamnatin ita ce fa kwanakin baya farkon hawanta a daidai lokacin da ana cikin masifa makamanciya irin wannan ta ce ta saka state of emergency akan harkar abinci. Shin ina state of emergency din yake? Ko da yake ba za ka yi mamaki ba, ya ce zai dora daga inda mai gidansa ya tsaya, shugaba Muhammadu Buhari. Saboda haka talakan Najeriya kawai sai dai ya ci gaba da addu'a kuma ya fahimci waɗanda suke da hannu wajen jefa shi a cikin wannan halin. Duk gwamnonin Najeriya sun haɗu sun mara baya akan a cire wa talakan Najeriya tallafin man fetur. Duk sun haɗu sun mara baya akan duk wani irin policy da gwamnatin tarayya za ta fito da shi, saboda an cika musu asusunsu kuma sun riƙe kuɗin local government.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, guda cikin masu tsinkayen abin da kaje ya zo a Najeriya. To amma tuni wasu ke cewa sun fara ganin ribar nasu wakilcin, musamman a batun kujerar ƙaramar ministar Abuja Hajiya Mariya Mahmud Bunkure, kamar yadda Najashi Amsala Karwai ke waɗannan kalamai.
Alhamdulillahi, mai girma minista Abba Kawu ice ai miki bangajiya da fatan kin je gida lafiya. Duk da kun ji muryoyin irin gudunmawar da minista ta zo ta yi a garinta na haihuwa, inda ta je garin Torankawa inda aka iftila'in gobara, ta taimaka da kuɗi naira 500,000. Bayan haka akwai ta shiga gida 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 tana kallon al'umma, tana ganawa da su. Wannan abubuwan muna nan da hotunan inda ta shiga cikin al'umma ta. Allah ya saka miki da alkhairi. Abba Kawu ice ai miki bangajiya da fatan kin je gida lafiya. Minista, wannan halin ki ne, domin mace ce mai tausayi, mai taimakon na ƙasa, domin kafin ka sami ɗan siyasa wanda isan na ƙasa kamar wannan baiwar Allah ja'in zaka duba ka gani abu ne mai wuya. Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan ziyara da kika yi, komai kwalliya ta biya kuɗin sabulinta. Saboda haka babu abin da za mu cewa Allah sai dai mu yi godiya a bisa karamci da Allah yi miki. Kuma muna nan da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya ƙara wa baba lafiya da nisan kwana, angon gwaggo. Mune wa shugaban mata fatan alkhairi Hajiya Fatima Dala, sai da ke duk wasu masu yi miki hamayya da wani adawa, wallahi babu wanda zai raba mu da ke Hajiya Fatima, domin kina tare da minista kafa da kafa, mu ma kuma muna tare da ke kamar inda mai girma minista take tare da mai girma matar shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Mu fa karamar minista ake cewa, amma mu a gurin mu babba ce, domin ta san na ƙasa. Matan nan gida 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 ta kama shiga tana ganin mata, ta taimaki marayu, ta taimaki masu iyaye. Minista, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma muna nan da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu ne masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana, domin kafin ka samu dattijo mai shekaru irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da wuya. Gashi Allah ya tsare masa lafiyarsa. Muna godiya baba a bisa karamci da aka yi wa yarmu yar gwaggo. Ga azumi ya gabato minista, kuma na tabbata bi iznillahi ta'ala kafin azumi izo sai kin kuma zuwa kin ga mutanenki, domin halinki ne. Allah ya saka miki da alkhairi. Abba Kawu, Allah ya raba ka da Alhaji lafiya, Allah ya ƙara wa Alhaji lafiya da nisan kwana.
Matashi Najashi M Sala Karwai kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Bunkure. A ƙaramar hukumar Kibiya kuwa shi ma Salisu Ado Kwaɗa ne ke ci gaba da auna nauyin nasu wakilin, wato Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ke cewa su kam tuntuni kwalliya ta riga ya ta biya kuɗin sabulu.
Ina kira ga shugaban ɗarikar Kwankwasiya na duk duniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma shugaban jam'iyyar NNPP Hashim Suleiman Dungura, da kuma mai girma injiniya Abba Kabiru da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalamu, da kuma ɗaukakin waɗanda suka tsaye da wannan zababben sanata na jihar Kano mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu. Wannan sanata al'ummar Kano ta Kudu, mu tun da ake sanata a Kano ta Kudu mutane ga al'umma ba mu taɓa jin daɗin wannan wakilci namu ba, sai a wannan karan zuwan zababben sanata walin sanata. Wannan sanata al'ummar Kano ta Kudu suna munna da wannan wakilci nasa. Mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah yi maka albarka, ka ajiye ƙwarya a gurbinta. Dan wannan sanata da muna samun irin su a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa wannan sanata da tuni al'ummar Kano ta Kudu ba mu da korafi. Amma ga hiyo zuwan zababben sanata yayi empowerment kala kala, ya zo ya ba mu wutar lantarki, ya zo ya taimaki wanda ya kamata ya taimaka, ɓangaren rahin lafiya taimaka, masu ɗaura aure ya taimaka, titi titi ba Allah da wancan ba Allah idan ne yake al'ummar Kano ta Kudu gashi ana aiwatar da shi. Ga Asibitanmu local government 16, nan ma mai girma da kawo ina shiga ina gano wannan abubuwan aikin. Sannan mai girma da kawo makarantunmu da ajujuwa da suka lallace da kujeru da babu a cikin wannan ajujuwa, wannan mai girma da sanata ina bibbi duk local government da local government, ina shiga lungu da sako. Gashi wannan sanata namu izo idan ga empowerment, irabin motoci, irabin babura, irabin injin markaɗe, irabin keken ɗinki. Kai wannan zababben sanata fa irabin ƙofa ƙofa, izo ya ɗebi ma'aikata kuma ya ɗebi ɗalibai tura su ƙasar waje karatu. Wannan sanata fa al'ummar Kano ta Kudu ba mu da ƙorafi da shi. Sannan izo i empowerment a ƙaramar hukumar Wudil, ita a cikin mazaɓar garin Darki, izo ya ɗebi mata mutum 11, kowace ibitar keken ɗinki. Gashi masallaci na ƙaramar hukumar Sumaila, nan ma mai girma da Kawu Sumaila ya ba da kwangilar zuwa na masallaci da ya riga ya kammala. Sannan makarantun da suka lalace na ƙaramar hukumar Sumaila. Kai wannan sanata fa al'ummar jihar Kano da musamman Kano ta Kudu da muke maka fatan alkhairi, Ubangiji yanda kake fama da mu Allah ya sa ka gama lafiya. Haka gadan nan ta garin Tiga, bawan Allah nan sai da iga ya kammala gadan nan sannan hankalin sai kwanta. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, haka gadan nan gashi ta ƙaramar hukumar Garko da ke Auduga, ita ma ana fama da aikin ta. Kai wannan sanata fa yanda kake fama da mu, Ubangiji Allah ya daga ka matakin da yafi wannan. Wannan sanata fa babu abin da za mu ce da shi a Kano ta Kudu sai dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ana nake amfani da mata domin na yaba Abubakar Usman Yarima, mutumin nan shi ma ya titiri ga al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya. Haka mutumin na ɓangaren rahin lafiya, haka wanda duk bai da lafiya za a je a dubo shi har gida har asibiti, ba Allah bai gaza ba. Haka sololi ba Allah nan ya shiga ƙaramar hukumar Kibiya, izo duk gunda take da gyara za a gyara abin da Allah ya nufi ya gyara. Haka asibitin mu na ƙaramar hukumar Kibiya ya gyara sololin na gyara gyara a cikin asibitin nan, iba mu robobin ƙarin jini. Haka ya zo gyaran famfuna ƙaramar hukumar Kibiya, izo bohol bohol i mana gyaran su. Kai bawan Allah nan fa ina bawa ga al'umma ƙaramar hukumar ke, dan haka muke cewa Ubangiji yanda suke jin haushin wayannan bayan Allah, Allah ya daga mataki na Ubangiji Allah ya bai matsayin ciyaman nan. Wannan Abubakar Usman Rima idan ya zo ciyaman ƙaramar hukumar Kibiya, wallahi sai mai dariya.
Salisu Ado Kwada kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. Duka dai a wannan yanki Aminu Himma Kibiya na cewa duk da bambancin jam'iyya amma dai Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya ciri tuta.
Duk wanda yake da dama ya taimaki al'umma ya zama wajibi mu gode masa mu kuma yaba masa. Muna amfani da wannan dama domin mu yaba wa mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Rurum Turakin Rano, jarumi abokin tafiya, bisa yanda yake ta aikace aikacen alheri a ƙananan hukumomin Kibiyar da Bunkure. Yanzu ya ba da umarnin tattaro masa makarantun tsangayu karatun Alƙur'ani da ake da su a ƙananan hukumomin Kibiyar Rano da Bunkure, kuma nan ba da jimawa ba zai sauke kaɓakin arziki yanda ya saba da dubban al'umma da za su amfana da tallafi a wannan yanki na ƙananan hukumomin Kibiyar Rano da Bunkure. Muna ƙara godiya ga mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Turakin Rano, jarumi abokin tafiya, bisa buɗe sabbin hanyoyi guda uku da ya yi a tsawon wata 8 da na komawarsa majalisa a karo na biyu. Hanyoyin sun haɗar da hanyar da ta tashi daga garin zuwa Tiga wacce ambaliyar ruwa ta same ta. Akwai hanya ta biyu, hanyar da ta tashi kwanar Madugu zuwa kasuwar Dila. Wannan abun godiya ne ga Right Honorable Kabir Alhassan Ram. Akwai hanyar da ta tashi daga Nariya zuwa Baca. Wannan hanya a ƙaramar hukumar Kibiya take. Ina alfahari da wannan hanyar, kuma duk ɗan ƙaramar hukumar Kibiya dole ya amfani da wannan hanyar domin laina kwalta ta tabbata. Wannan abun alfahari ne kuma abun ci gaban ƙaramar hukumar Kibiya ne. Har gobe har jibi mu gwagwarmayar da muke a ƙaramar hukumar Kibiya da ranar Kibiya da Bunkure da Kano ta Kudu da ma ƙasa baki ɗaya. A fito a taimaki al'umma, a fito a yi aikace-aikacen alheri da na raya ƙasa, a fito a gina masallatai, a zo a samarwa da matasa ayyukan yi don dogaro da kai. Duk jagoran da i wannan ya zama wajibi mu fito mu gaya wa duniya, mu kuma gode wa Allah da ya ba mu dama aka samu mutumin da zai zo ya kawo aikace-aikacen alheri a yankinmu. Wannan gwagwarmayar ina mai tabbatar wa al'umma gwagwarmaya muke yi don al'umma ba wai don buƙatar kanmu ba. Har gobe har jibi burin mu a taimaki ɗan mai karza ɗan mai yalo. Muna ƙara kira da masu ruwa da tsaki, walau zaɓaɓɓe walau kuma naɗaɗɗe, da su fito su taimaki al'umma, a fito kuma a ci gaba da aikace-aikacen alheri kamar yadda mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Ram yake yi. Turakin Rano, jarumi abokin tafiya. Da yadda Allah sai na je umara ta hannun mai girma Right Honorable Kabir Alhassan Ram. Da yadda Allah sai Right Honorable Kabir Alhassan Ram ya bani makullin mota domin in juya sikiyari. Ina taimawa Allah godiya da ya haɗa ni da uwa ta gari, uwar alheri, Dr. Mariya Muhammad Bunkure, uwar marayu, uwar nakasassu, uwar gatan ilimi, mai kosharewa talaka da mai kuɗi hawaye. Muna godiya a gare ki akan aikace-aikacen alherin da kike yi da kulawa da marayu da kike yi, kulawa da nakasassu da kike yi. Ubangiji Allah ya ƙara miki ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da ci gaban al'umma. Muna ƙara yi wa Kabiru Alhassan Ram addu'ar Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ƙara tabbatar da ci gaban al'umma.
Aminu Himma Kibiya kenan, lakabin ɗan minista a jam'iyyar APC, da yake cikin aikace-aikacen da wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin ya aiwatar. Akwai wani aikin hanya da aka yi a ƙaramar hukumar Kibiya.
Wanda al'ummar garin irin su Muhammad Nariya ke godiya.
Muna godiya da san barka ga wannan titi da jagora Honorable Kabiru Alhassan ya kawo mana a mazaɓan mu ta Nariya. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Da kafin mu samu wannan hanyar muna matuƙar shan wahala da hanyar da ke babbar hanya ce ta tashi tun daga Kibiya, Nariya har zuwa Bata har zuwa gaban Bata har unguwar Liman. Kafin mu samu wannan hanyar in damuna ta muna matuƙar shan wahala saboda titin yana ramuka, ruwa yana taruwa da kwazazzabai. Gashi mun kasance al'umma karkara ne, dole sai da hanya shine zamu dan samu dama mu fito da kayan mu na noma zuwa gari mu sayar mu amfana. To in damuna kuma ta yi, saboda mutuwa hanyar da ta yi kafin honorable ya zo ya gyara mana, ya kasance dole ko kana so ka fito ba dama sai dai sati sati. Amma zuwa da wannan Honorable Kabiru Alhassan ne ya gyara mana hanyar, muna godiya da san barka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai matsayi gaba. Kafin mu samu sai dai in za mu ci kasuwar ranar mu fito, amma yanzu wannan memba ya samu mana da titin nan, idan zaka je ko ina baka da matsala, zaka ɗauko mashin ɗinka ne a sauƙaƙe ka zo ka tafi. Da ya kasance ana shan wahala ko za ka yi mara lafiya asibiti mai ciki da waye, hanya ta yi ramuka da gwaje-gwaje ana ta shan wuya. Amma yanzu an samar da wannan titi, titi ya yi, sai godiya, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Ba wai ga Muhammad Nariya ba, shi ma dai Alhaji Muhammad Yusuf Fammar cewa yake sun ci gashin Honorable Kabiru Alhassan Rurum babu hayaƙi, tunda dai ya cika jajirtaccen wakili.
Na zo in yi godiya a madadin talakawan ƙaramar hukumar Kibiya akan wannan tagomashi da wannan bawan Allah ya zo ya kawo wannan yanki ci gaba.
Wane ne?
Wannan shine Katafila sarkin aiki, ina ka je aiki, ina za ka aiki, shine Rai Honorable Kabir Alhassan Rurum. Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa sai dai godiya. Mu talakawa na Kibiya Bunkure ba mu zaɓi mutumin da ije ya ɗumama mana kujera ba, mun zaɓi mutumin da i fito mana da Rano Kibiya Bunkure sabuwa kauda man haka take.
Daman ba dan haka kuka zaɓe shi ba.
To ai ka gane cewar akwai wanda aka tura dacin shekararsa 12 ba abin da i kawo na ci gaba a ƙaramar hukumar Rano Kibiya Bunkure, ba za ka nuna aikinsa na naira miliyan 10 ba.
Anya baka je ka dai duba ba.
Alhaji, ni da nake zazzagawa ko ina ma zaɓin mu 30 gaba ɗaya, yanzu ma Rai Honorable Kabir Alhassan Rurum wannan Litinin ɗin da ta wuce je ƙoƙari ya nemo hanya a yankin nan na ƙaramar hukumar Kibiya, hanyar da ta tashi daga Kibiya zuwa Bata ita ce ta bulle habbar kun. To don haka wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa sai dai godiya akan wakilcin da muka tura shi.
A ce duka 'yan siyasar yankin ku ba wanda yake aiki sai shi.
Alhaji, to wai gaya mun cewar wane ne wanda yi aikin Rai Honorable Kabir Alhassan Rurum? Shine Katafila sarkin aiki. A nan zan yi godiya akan cewar wannan hanya da kasa ta a gaba, mun san cewar kasa ta a gaba, to da yadda Ubangiji muna nan muna daɗa tuna ma akan wannan hanya da ta tashi daga kwanar Dirba ta bitanar ya ta kure ta ƙonau ta fammar shine ta zai har dal. To wannan hanya daman a zuciyarka take. To don haka mai gida Rai Honorable Kabir Alhassan, in Allah iya da yadda Ubangiji al'ummar Rano Kibiya Bunkure, da yadda Ubangiji ku yadda ku daɗa sahalewar Rai Honorable Kabir Alhassan Rurum a samu babban kujera fiye da
Alhaji Muhammad Yusuf Fammar kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuwa ambasada Mansur Haruna ɗan da gwane ke cewa ya zama wajibi su yi godiya game da irin karamcin da jagororin su ke yi.
Ya zama dole mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, sannan mu yi godiya mu ahalin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a madadin 'yan uwa da masoya da magoya baya na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mu yi godiya ga jagoran mu, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, mai girma shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa karamci da mutunci da zumunci da alkhairi da kaiwa jagoran mu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ya zama dole mu gode wa Allah, sannan mu gode maka irin wannan al'amari da kai mana. Mun gode ma, mu ne maka addu'a Allah ya sa bayan ka ta kyau, Allah ya saka maka da alkhairi. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ɗauki sunan jagoran mu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kai wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 2011, ya yi masa kwamishinan gona. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ɗauki sunan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna lokacin da ya ci zaɓe 2015 ya saka shi a matsayin kwamishinan gona. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya girmama jagoran mu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da aka buƙaci minista ya rubuta sunan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin minista a wannan lokaci, amma Allah bai kaddara ba. Allah ya kaddara mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano, inda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauke shi a matsayin mataimakinsa bayan mai girma Professor Hafiz Abubakar ya sauka da kan wannan kujera. Bayan wannan, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, jagoran APC na ƙasa baki ɗaya, shine ya ɗauki sunan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi masa matsayin ɗan takarar A jihar Kano. To wannan karamci da wannan zumunci da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mana, ba mu da bakin da zamu saka maka sai dai mu addu'a, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Allah ya sa bayan ka ta yi alkhairi, alkhairi irin wanda ake buƙata. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu mutanen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muna yaba maka, muna gode maka, muna alfahari da kai, kuma muna biyayya a gare ka matsayin jagora, alfarma annaba gurin Allah. Ina son amfani da wannan dama in ƙara kira da dukkanin mabiya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a gode mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a sawa iyalansa albarka, a yi masa addu'a, a yi masa addu'ar fatan ya gama aiki lafiya. Wannan shekaru da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin nasara, Ubangiji Allah ya yalwata arzikinsa, Allah ya bayansa alkhairi, Allah Ubangiji ya sa masa albarka a rayuwarsa da iyalansa. Muna mutukar godiya ƙwarai da gaske, muna mutukar godiya da karamcin da ya mana, da zumuncin da ya mana, da alkhairin da ya mana, mu mutanen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, alhamdulillah.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, babban hadimi a siyasar gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma gabanin mu leƙa siyasar jihar Jigawa, bari mu ɗauke kalaman Alhaji Mustapha Kura da ke zaman guda cikin jigajigan jam'iyyar NNPP, wanda ke cewa yana da shawara ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Babbar shawara ita ce irin daga yadda aka taro mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf dawowarsa daga Kaduna bayan faɗa hukuncin zaɓen nan, to ya duba ga irin ƙauna da ake masa. Babu wanda zai ga irin al'ummar da ta taru a gurin nan in dai masoyin Abba ne bai gode wa Allah. Alal haƙiƙa ma za ka ga wasu ma a ran nan ba su yi bacci ba saboda farin ciki da annashuwa da shauƙi. Saboda haka idan ya duba wannan zai ga ƙaunar da al'ummar jihar Kano suke masa. Babu kuma abin da zai saka musu sai dai ya cika zaton da ake masa. Ana yi masa zaton alheri, kuma Allah ya gani Abba gida gida mutumin kirki ne. Saboda haka muna fatan alheri, kuma tabbas muna fatan in Allah ya yarda Allah zai ba shi ilhama da abin nan sauke nauyin al'umma. To babbar shawara da za mu bashi ya fara bi, don yanzu misali gashi ya assasa gyara a asibitin Hasiya Bayero, sannan kuma babban gyara a kan mu wanda muka yi ritaya. Saboda haka ya fara biyan yan giratuti. Wannan ike giratutin nan da ba a magana sama ba ma a sa rai. Yanzu kowanne ɗan giratuti yanzu ya zo ya san cewa in Allah ya yarda ba za a duba yawan kuɗi da za a saka ba, ko nawa ne za a saka a biya. Saboda haka wannan babban alheri ne. Sannan kuma fansho da ake bayarwa, dan fansho an mayan masa kuɗin da ake yankan mana a wancan, dan aƙalla ni dai ana yankan mun fin 30,000, wajen 38,000 ake yankan mun. To yanzu an dawo mana da kuɗin mu, kowanne fansho an dawo da kuɗi. Da in wata yayi baka da rana da zaka karɓi fansho, kawai kai dai kana zaune in ka ya zo shikenan, sai wata ya haura ya kai 5, 6, 7 har 10 ga wata. Amma yanzu in 25, tun daga 23 da 4 da 5 kawai zaka ga kafin wancan watan an biya. To wannan kawai ya isa babban achievement a wannan gwamnati da ta shigo, ya isa babban achievement.
Alhaji Mustapha Kura kenan, jigo a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Kura. Daga jihar Jigawa kuwa, Alhaji Karamu Jahun ne ke cewa sun hango wani batu mai kama da zagon ƙasa a ƙunshin majalisar dokokin wannan jiha.
'Yan majalisa, kun yi abin a zo a gani, Allah ya saka da alheri, mun gode, mun gode, Allah ya ƙara zumunci kuma Allah ya ƙara haɗa kanku. Amma mai girma gwamna, ina da sako. Ka naɗa 'yan majalisa guda uku tsofi a matsayin masu baka shawara a house, amma suna ciki wani abubuwan suke faruwa, to kaga ba za su iya ba. Abin da muke kira ga mai girma gwamna, tsofin 'yan majalisun nan ka cire su, ka kawo ɗan siyasa ka sa a gurin, shi ya san matsalar siyasa, ko kaka ta faru za a zo a yi gyara, an san gyaran da za a yi. Da wannan kuma nake mai
Kafin ka je da wannan ɗin, wai ba ku taɓa zuwa ko kun zo akan abin da ya shafi al'umma ba, sai dai akan buƙatun kanku na aka dinga kuka akan cewar an kwashe kuɗin ɓangaren ilimi, ana zargin za a je a siyo 'yan majalisun nan motoci da gidaje. Ba ku taɓa zuwa kun yi magana akai ba sai akan wani abu?
Mun yi magana, ku ne ba ku ji ba. Mun yi maganganu, gyara ne ake yi kuma an yi gyara.
A ina kai?
Mun yi magana akan gidajen su na Kano da suka gyara Suka kuma da shi guest house ɗinsu, maimakon a tafi hotel a sauka, aka tare a nan ake abubuwa na gwamnati. Mu a nan ai sun mun gama wannan aikin, an wuce wannan gurin, domin yan majalisa sun yi abin da ya kamata, kuma mun gode musu, mun yaba musu sakamakon duk wani taro ko wani abu ko wannan zama ma da za su yi a wannan gidan suka yi. To kaga ko ai babu munafurci a cikin magana ce ta gaskiya da gaskiya. Mu handima da baba kere ne ba ma so ko kuma a ringa
To ku ƙyale majalisar mana ta zauna ta zaman cin gashin kanta.
aiko ta zauna zaman cin gashin kanta, ba dan an yi haka ma da ba su zo da wannan layin ba. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa ƴan majalisa, Allah ya saka muku da alheri. Amma mai girma gwamna, muna nusa da kai kuma muna nuna maka abubuwan da ke faruwa. Dama mun faɗa a baya aka ce kaza kaza, to kuma gashi abubuwan suna faruwa. Wayannan mutanen fa na waje fa suke zuro hannu suke tattaba nan su tattaba nan, wallahi tallahi kuka kuskura abin ya kai wani intaha, to ku za ku ji ku ne a cikin mu kan a waje muke. Shi yasa muke faɗa abin da muka ga dama, domin duk wanda yake In kana cikin gwamnati ai wata magana ba za ka iya faɗa ba, amma baka cikin kaga ba daidai ba, dole ka zo ka bankaɗe ka faɗa, ko ai aiki da ita ko ma kada aiki, kai dai ka faɗa kuma gyara kan ke nema a yi.
Me kake nufi?
Idan kana ciki ko ba daidai aka yi baka isa kai magana ba.
Kana nufin idan shi speaker kamar yadda ake zargi ya tafi kan gwamna abin zai taho?
Ko ya wuce wai ai dama yara su ne mana tsegumi suna cewa wai jiniya za ta tashi daga Kafin Hausa za ta koma Gumel, muna cewa ƙarya suke. A ce ka ga yanzu ga hinan yaran nan sun fi mu gaskiya. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna, masu baka shawarar nan Abdurrahman Alkasim da kuma Usman Haladu Kanya suna iya ƙoƙarin su akan su ga wasu abubuwan sun gyara. Amma kwamishinan local government, Allah ya saka ma da alheri, ba dan kwamishinan local government ya tsaya ba ya kai ruwa ya kai tsaki tsakanin yan majalisa da gwamna, da ba wannan labarin muke.
Alhaji Karamu Jahun kenan, ɗan siyasa daga APC jihar Jigawa, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.